Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kashi na 7. Fuad da ke driving jiya kamar ya tashi sama, gudu yake, amma kuma abin mamaki Abba bai hana shi ba. Ba zan iya bari zuwa gobe ba, amma da tiket za mu saya na jirgi sai ya fi mana sauƙi. To dan dai ba mu tari abin da wuri ba, kuma jin Jasmine na hannun hukuma shi yasa hankalina ya ƙara tashi. Abbu, insha Allahu har za mu samu mu isa da wuri. Duk da kana gudu, amma Kano ba nan ba ce, ya furta yana sauke ajiyar zuciya. Ƙarfe 8 na dare suka isa cikin garin Kano. Kai tsaye Tahir Guest Palace suka nufa. Ɗakuna uku Abbu ya yi booking. Da shi ne zai biya, amma sai Fuad ya dage kan shi zai biya. Ɗakuna a jere suke, room 10, 11 da 12. Su ne wanda aka ba su. Abbu ya ba wa Fuad key ɗin room 12, shi kuma zai yi amfani da na room 10. A cewarsa, ita kuma Jasmine sai su bata room 11. Fuad, mu yi sallah mu ƙarasa can Bompai ɗin ko? To Abbu, ya furta a sanye sannan ya shiga ɗakin da aka bashi. Bayan ya idar da sallah ya ɗauki waya ya kira wata classmate ɗinsa da ke Kano, kuma sun daɗe ba su haɗu ba. Fuad Yasir, daman za mu ƙara gaisawa, gashi kuwa, da fatan dai kina lafiya. Lafiya lau Fuad, ya kake? Sai kawai ji ne ka an ce ka yi aure, kamar yadda na ji naki ba. Ta cikin wayar yana jiyo dariyanta kafin ta ce, ka san bikina ya zo ne babu shiri. Eh, ni ma nawa hakan ne. Ya furta yana murmushi. Yanzu dai ba wannan ba. Kina wace unguwa ne a Kano? Kar dai ka ce min ka shigo Kano. Na shigo yau kuma gobe zan wuce. Ni da ƙanwata ne. So ni na sauka a hotel, ita kuma ina so na kawo ta nan ta kwana zuwa gobe insha Allahu za mu koma Yola. Haba Fuad, ta ya za ka yi haka? Duk girman gidana? Ai akwai inda za ku kwana, ko ku nawa ne? Tare da mahaifina ne, kuma dai kin san ba zai yarda ya kwana a gidan friend ɗina ba. Okay, that means mahaifinka ba mahaifina ba ne. No, please don't be offended. Ba ina nufin haka ba. Yanzu dai ki turo min da address ɗin gurin sannan ki sanarwa mijinki. Mijina ka san ba mazauni ba ne ba. So baya nan, but ba ku da damuwa wallahi. Ko ku nawa ne kuna da masauki. Ba za mu zo da wuri ba, amma komin dare za mu zo. Baka da damuwa Fuad. Allah ya kawo ku lafiya. Amin. Wai ƙunci me yake Suhaima? Ko dan mijinki ya ce ki kwana a gidan nan shi ba za su samu damar dawowa yau ba. Ba haka ba, ni mamma sai in ga kamar idan Jasmine ta dawo za ta ƙwace min Fuad. To mu mahaukata ne da za mu bar hakan ta faru? Ta ya zai aure ki sannan kina tunanin zai auri ita ma Jasmine? Ko da ba mu muka haife ta ba, ai muna da tunani. Amma dai kina ganin yadda ta riƙa hauka tana Fuad ya juyo kanta. To me za ki ɗaga hankalinki? A can ma ai ba ta canza zane ba, bare yanzu. Kin ga idan za ki tashi ki ci abinci ki tashi, in kuma da yunwa za ki kwana to ke kika so. Mamma na gama faɗa ta bar mata gurin. Ranta a ɓace take kallon gurin da Mamma ta wuce. Yana driving ya ɗan juyo ya kalli Abbu wanda fuskar shi take cike da damuwa. Abbu, na yi waya da wata classmate ɗina, tare muka yi karatu, to a nan take aure. Shi ne na ce ko idan mun ɗauko ta sai mu kai ta can ta kwana. Da ita muka kama ɗaki. Me yasa ba za ka bari ta kwana kusa da mu ba? Abbu, ba na son ta sake gudu tunda ita kaɗai za ta kwana a ɗakin. Amma a can za a saka mata ido don kar ta fita. To shikenan, hakan ma yayi. Allah ya kyauta. A haka da kwatance har suka ƙarasa headquarter. Har ofis ɗin ASP aka kai su, ya saka aka fito da Jasmine sannan ya fara musu bayani. Abbu, ban san su ba wallahi. Ta furta tare da fashewa da kuka. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ba dan Jasmine tana ‘yata ba, amma ni na san bata san komai a kansu ba, kuma bata da hujjar da za ta saka a kashe shi. Idan za a zarge ta, to har su wanda suke gidan za a zarga. Ina so ka sani a yanzu babu abin da mutum ba zai yi ba saboda kuɗi. Idan da za ka bani wata gamsasshiyar hujja zan iya yarda, amma yarinyar nan da kake gani za ta iya ɗaukar miliyan 1 zuwa 5 ta yi kyauta da su. Mahaifinta ya rasu ya bar mata zunzurutun kuɗi har biliyan 3.5. Bayan kadarori da ya bar mata, kama daga filaye, gidaje, ciki kuwa har da gidajen man fetur guda uku. A taƙaice dukiyar Jasmine ce a yanzu nake juyawa, kuma bata rasa gata ba. Ina ganin bata da matsala ta kuɗi. Dan dai ta gudo daga gida shi yasa ake mata kallon mara daraja. Amma da sun san asalinta Ba ma za su mata wannan sharrin ba. Ko ita bata san wannan maganar ba sai a yanzu da nake faɗa. Yallaɓai, kai ne Alhaji Ridwan Muhammad Ayuba? Ƙwarai ni ne, ya faɗa yana murmushi. Tabbas sai yanzu na ga kamannin. Ina ganin ka a labarai da jaridu, uban marayu. Tabbas babu talaka a ahalinku, kuma ba za a samu ɓarawo ba. Rashin sani sun kawo mana case ɗin akan sun taimake ta, sun bata gurin kwana, sai kuma ta cutar da su ta hanyar tura musu 'yan fashi. Ko ba haka aka yi ba? Jikin Jasmine na rawa ta sauke kanta ƙasa. Sai lokacin Fuad ya ce, "Jasmine, ki kwantar da hankalinki, ki faɗi iya abin da kika sani." Kallon shi tai har lokacin idanunta na zub da hawaye. Ban san komai ba. Sun dai karɓi wayarsa. Na ji suna cewa ga bidiyo ɗin sun gani, amma ni wallahi ban san wani bidiyo ba ne. Officer, ni ba mai barin 'ya'ya ba ne su tafi yawo barkatai. Duk inda za su je tare muke zuwa, kuma rabon da na zo Kano da su tun ba ta da wayo. So duk yawace-yawacen mu muna yin su ne a outside country. Yarinyar nan ba ma jin ta san wani a Kano. Su ma sun yi ƙoƙari kuma sun taimake mu da suka ba ta guri har ta zauna ba ta shiga banzan rayuwa ba. Shi yaron har yanzu yana kwance a asibiti unconscious. So dole sai ya samu ya warke za mu tuntuɓe shi, don haka za ku iya karɓar belinta. In ya so duk sanda aka buƙaci ta zo za ku kawo ta. Ba ku da matsala da hakan, insha Allahu. Za ka saka hannu da kuma nambar waya. Ok. Har zai karɓa Fuad ya yi saurin cewa, "Abba, bari na saka." Shi ya karɓa ya saka sannan suka yi godiya. Suna shiga mota ta kwanta bayan motar tana kuka. Shi kuwa Abu ransa sosai a ɓace yake, amma yanzu yana so ya bar ta ta gama nata sannan ya hukunta ta. Kai tsaye gidan Khalisat suka nufa, kamar yadda ta kwatanta masu, amma su ma da kwatance suka ƙarasa gidan. Cikin mutunci ta karɓe su tare da abinci kala-kala da ta shirya. Kuma ma ba su samu damar zuwa gidan ba sai ƙarfe 11 saura. "Don Allah ku ci abinci," ta faɗa tana zama a ƙasa kan kafet. "Kar ki damu ‘yata, ai da na san za ki shirya abinci da na ce a'a, domin a ƙoshe muke. Sai dai na san ƙanwarki na buƙata." Gaba ɗaya suka kalli Jasmine, wadda har lokacin ta ƙi sakin jikinta. "Jasmine, ki ci abinci, na san kina tare da yunwa," Fuad ya faɗa yana kallon ta. "Na ƙoshi." "Me kika ci da har ya ƙosar da ke?" Abba ya yi maganar yana kallon ta. Bata sake cewa komai ba. Miƙewa ya ce, "Ya kamata mu tafi Fuad, dare yana ƙara yi." Miƙewa shi ma Fuad ya yi lokacin Abu ya fita. Khalisat tare da su ta fita. "Khalisat, take care of her, please. Ina so ta kwana kusa da ke, kar ku raba ɗaki." "Baka da matsala Fuad." Kafin su ƙarasa bakin mota ya tsaya da ita ya ce, "Ki kula da ita sosai please, domin kusan wata 4 kenan ta gudu daga gida sai yanzu muka ganta." "Guduwa kuma? To akan me?" "Babu time, Abba na jira na. Ki dai saka min ido sosai a kanta." "Shikenan, ba damuwa insha Allah, kamar yadda kuka kawo ta lafiya haka za ku ɗauke ta, domin securities ɗin da ke aiki a gidan nan ba na wasa ba ne." Godiya ya ƙara yi mata sannan suka tafi. Yana kwance kan gado da ke ɗakin hotel ɗin, waya na kunnensa yana murmushi alamun yana jin daɗin wayan. "Ni kaina ina missing ɗinki matata, domin rashin ki a kusa da ni ji nake tamkar na rasa wani ɓangare na jikina." Daga ɓangaren Suhaima kuwa tana kwance a ɗakin da ke gidansu. Ni kaina gani rungume da filo. I so much miss you Yaya Fuad. Wallahi duk jina nake a takure. Kar ki damu. Gobe insha Allah around 10 za mu baro Kano. Kenan sai dare. Eh to, wajen 7 p.m. to 8 insha Allah a Yola za ta yi mana. Amma dai a gidana zan kwana. So kawai za ki iya tafiya can. Idan kuma sai na dawo za mu tafi, duk ba matsala ba ne. A'a, zan tafi kafin la'asar saboda in samu in haɗa maka abinci. Bata ko tambayi Jasmine ba, shi ma bai mata maganar ta ba, haka dai suka ci gaba da waya cike da soyayya da kuma kulawa. Daga bisani suka yi sallama. Tana zaune da kayan bacci a jikinta, ga kuma kayan abinci da Khalisat ta ajiye mata. Knocking ta fara kafin ta shigo, ita ma sanye da kayan bacci, ta samu guri ta zauna kusa da Jasmine. "Me yasa damuwa za ta hana ki cin abinci? Kin san kuwa cutar da kanki kike yi, kuma wallahi ciwo zai iya kama ki." Bata kalle ta ba ta ce, "Na ƙoshi." "Ƙarya kike," Khalisat ta faɗa tana kallon ta. Ita ma ɗago ido ta yi, suka haɗa ido tana mamakin yadda kai tsaye ta ƙaryata ta. "Kin san dai na girme ki ko? So zan iya fahimtar abin da ke damun ki ko da baki faɗa min ba.
Psychology na karanta a jami'a, study of mind and soul. Bana da ƙarfin cin abinci a yanzu, ni bana son cin komai ma, ta faɗa tare da saka hannu tana goge sabbin hawayen da suka zubo mata. Me yasa kika gudo daga gida? Kai tsaye Khalisat ta jefa mata tambayar tare da kafe ta da ido. Babu komai, ta faɗa tana sauke kanta ƙasa. Idan har baki faɗa wa kowa damuwarki ba, to kina tunanin ke kaɗai zaki iya maganinta? Shiru Jasmine ta yi tana kallon ta, ita kuma ta ci gaba da faɗin. Zan iya taimakon ki da shawara ko kuma wani abu, amma dai ki sani, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Kuka sosai Jasmine ta yi, abin da har sai da ya ba Khalisat tsoro. Sai ta yi mai isar ta sannan ta share hawaye ta kuma faɗa Khalisat duk abin da ya faru, har ma da dalilin zuwan ta Kano. Amma dai abin ya bani mamaki, kuma gaskiya Suhaima da shi kansa Fuad ba su kyauta miki ba. Ɓangaren Khalid kuwa to za su iya yin komai saboda ba su san ki ba, shi yasa suka yi hakan. To amma duk da haka bai kamata a ce Fuad ya yi aure ya bar ki ba. Aure kuma? Ta faɗa a ɗan tsorace. Ganin haka ne ya saka Khalisat fahimtar Jasmine bata san da auren Fuad ba, don haka ta yi ƙoƙarin canza maganar da faɗin. Ina nufin bai kamata a ce ya yi aure in ba ke ba. Na san Hausar tawa ce sai a hankali. Hannunta Jasmine ta riƙe sannan ta ce, Anti, don Allah kar ki faɗa Fuad maganar nan. Ina so in gyara anti. Wallahi ina son shi. Ba zan iya jure abin nan ba. Shi yasa na gudo don sama kaina mafita. Na ji ba zan faɗa ba, amma da sharaɗi. Faɗi sharaɗin. Za ki ci abinci kuma ba za ki sake guduwa ki bar family ɗinki a damuwa ba. Insha Allah anti, amma dai ina da buƙatar ganin Umar Mai Sanyi. Za ki iya gyara komai da kanki, amma ganin celebrity kamar Umar Mai Sanyi ba tare da wata hanya ba, kuma ma baki san ko kamannin shi ba, gaskiya abu ne mai matuƙar wahala. Amma kar ki damu, ni ma zan taya ki neman shi. Na gode anti sosai. Ba ta ci abinci sosai ba, amma dai ta ɗan ci kamar yadda ta yi wa Khalisat alƙawari. Washe gari ƙarfe 11 na safe. Suna tsaye jikin mota, Abbu ya kalli Khalisat ya ce, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya rabbi, ni ce da godiya Daddy, da kuka yarda da ni har kuka bani amanar Jasmine. Abbu ya ƙara saka mata albarka sannan ya shiga mota. A bayar ki ya za a yi? Jasmine ta furta a sanyaye tana kallon Khalisat. Haba ai taki ce, daman ban taɓa sakawa ba. Ki ai ƙanwata ce. Kin ga kuwa kayana ai naki ne. Kuma kar ki yada zumunci. Sannan idan kin sayi waya zan karɓi namban ki a gurin Fuad. Kai ta gyaɗa tana murmushi da iyakarsa leɓe ta buɗe back seat ta shiga. To Khalisat, muna matuƙar godiya. Ni ce da godiya, sannan kuma akwai tamu da kai. Zan kira ka zuwa gobe dan na san lokacin ka huta. Amma dai kar ka faɗa Jasmine ka yi aure. Me yasa? Kallon motar ta yi sannan ta kalle shi ta ce, saboda hakan zai iya saka ta ƙara guduwa. Ok, na fahimta. Jasmine ta faɗa miki tana so na, kuma bata san na yi aure ba ko? To ba gaskiya ba ne ba, ta san komai, but za mu yi magana dai idan na ƙarasa Yola. Yana gama faɗa ya shige mota, ya bar Khalisat da tantama. Fuad ma yanzu shi yake driving, suna ɗan hira da Abbu kan canjin da Kano ta samu. Ina ganin kafin mu wuce mu fara zuwa mu duba yaran nan domin an ce mabuƙata ne sosai. Haka ne Abbu, amma su fa suka saka Jasmine ta shiga cell. Ni ina ganin a ƙyale su kawai. A'a Fuad, ita ma ai da laifinta, da bata gudo daga gida ba, ai da bata shiga wannan matsalar ba. Mu je dai mu duba shi, domin ko ba komai a farko ai sun taimake ta, domin wanda zai baka abinci da gurin kwana a yanzu ba ƙaramin masoyinka ba ne. Haka ne, Fuad ya furta a sanyaye. Kai tsaye a gurin masu fruit suka tsaya suka siya da kuma drinks. Jasmine ce ta masu jagora har zuwa ɗakin da aka kwantar da Khalid. Sannunku da zuwa, Umma ta faɗa tana bawa Abba kujera, ita kuma Lami ta yi saurin rufe bakin Karima da ke shirin aibata Jasmine. Ma'aikatan cikin asibitin su ne suka shigo da kaya suka jide a bakin gadon. Yawan kayan ya saka Lami da Umma har ma da Karima sakin baki da kuma mamaki. Abu ya gabatar da kansa a matsayin mahaifi ga Jasmine, sannan ya ƙara da faɗin, ba mu san ta bar gida ba, kuma a tsawon watannin nan neman ta muke, har sai da wannan abu ya faru sannan aka kira ni daga can headquarter. Umma ta kwantar da murya ta ce, a yi haƙuri Alhaji, ai ba mu san ɗiyarka ba ce ba, amma a yi afuwa, rashin sani ne da kuma ruɗewa.
Ka san tsakanin uwa da ɗa. Haka ne, ba komai. Amma ni dai na san Jasmine ko miliyan kuka ajiye ba za ta iya satar maku ba. A yi haƙuri, an yi abu ne cikin rashin sani. Lami ta yi maganar tana risinawa. Fu'ad kuwa duk a kule yake da su, domin ya san duk wannan rawar jikin dan sun ga su masu kuɗi ne. Amma da Jasmine ɗiyar talaka ce, da ba ma za su saurare ta ba. Yanzu me ba a yi ba? Umma ta yi saurin cewa, eh to, dama dai sun ce akwai gwajin da za a yi masa ₦10,000, amma sauran abin da suka caje mu duk 'yan uwa sun haɗa an biya. To ya jikin nasa? Da sauƙi, amma dai har yau bai buɗe ido ba. Kar ku damu, insha Allahu zai samu sauƙi. Kuma su ma can na saka a ci gaba da bincike. Allah ya toni asirin wanda suka masa wannan aika-aikar. Amin ya rabbi. 100,000 Abbu ya ba su, daman tun a hanya ya tsaya ya cira a ATM mashin. Godiya sosai suka yi, sannan ya saka Karima ta raka shi har cashier office. Ya karɓi account number, ya ce zai turo da kuɗin magunguna da kuma gado da duk wani abu da ake buƙata. Umma da Lami duk suna son magana da Jasmine, amma ta ƙi yarda ma su ɗan keɓe, domin da suka fita za su raka su tsakiyar Abbu da Fu'ad ta shiga. Suna dawowa Lami ta kalli Umma ta ce, mun yi wa arziki ƙulli. Wallahi da na san wannan shine mahaifin da na goya ta in tana buƙatar goyo ma. Ni kaina wallahi na yi mamaki, domin a tunanina kuɗi aka bata aka zo aka yi wa Khalid haka. Ashe ma ta fi ƙarfin abin. Wallahi Umma ta raina min wayo, wai ta bar min kayanta, cewan Karima. Idan baki so ni ba ni, Lami ta faɗa. Umma murmushi ta yi ta ce, ina za su maki? Sai na sayar don na san masu tsada ne. Oh, Khalid zai tashi ya ji baƙin labari, don na san yarinyar nan ba lallai ta sake waiwayar mu ba. Gaskiya dai, musamman yadda aka yi rabuwar rashin daɗi. Ashe arziki ne ke bin mu muke korarsa. Umma ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan.